Kai na daɗa kumbura a daidai lokacin da rikici ke ci gaba da yi wa jam'iyyar APC tarnaƙi a matakin tarayya. Yanzu haka dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce jahilai da marasa sanin hanya da aka ba wa shugabancin APC ne yasa ake samun lam'a yadda jam'iyyar ta nuna gazawa ta fannoni da dama.
El Rufa'i, tun da ka gano wannan, ina kiran ka ka dawo jam'iyyarka ta asali, jam'iyyarka mai manufa, jam'iyyar PDP.
Sai dai kuma jam'iyyar APC ta ce irin waɗannan kalamai na El Rufa'i yimuwa ce da zafin rashin gwamnati da ke damunsa, wanda kuma ta nuna ƙarara kansa yake karewa ba wai al'ummar Najeriya ba.
Idan El Rufa'i zai kalli shugabancin ƙasa kaɗai na jam'iyyar APC, ka ce wai babu masu ilimi, don kalmar da ya amfani da ita, illiterates, kaga kaman ya ɗimauce, ya kasa gane hanya.
Masana harkokin tattalin arziki sun ce gwamnonin Najeriya sun yi kyan kai da suka yi gaggawar amincewa da sabuwar dokar haraji bayan gyara wasu ɓangarori da suka ce zai iya cutar da wasu jihohi a tarayyar Najeriya.
Kuma suna ma kira ga kwamitin, idan akwai wasu abubuwan da za a ƙara cire shi haraji na VAT ɗin, to shi ma suna kira ga wannan kwamiti cewa a ƙara cirewa.
Sulhun da ake ta fafatawa don a yi tsakanin tsaffin gwamnonin Kano abu ne mai wahala, wai gurguwa da auren nesa, inda dattawa a Kano suka ce ba cinya ba kafar baya.
A ce a in gwamna kaza ya kaza, shikenan, mu in mun zo sai mu rushe wani abu. Wannan shi nake son a daina a Kano. Mu ya kamata a yi misali da mu.
Muna tafi da wasu al'amuran siyasar jihar Kano. Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a siyasar jam'iyyar APC a Najeriya, Malam Nasiru El Rufa'i, ya caccaki jam'iyyar APC da shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed sakamakon gazawa ta fannoni da dama da ya ce lokaci ya yi da ya kamata a yi wa kowane ɓangare hisabin da zai iya gane inda aka dosa. El Rufa'i ya soki jam'iyyar APC ne da yadda ta sauka daga manufofin da ya ce an gina ta a kai, wanda hakan na iya bayuwa da rashin nagartar jam'iyyar da suka wahalta mata har ta kai ga kafa shugabanci a Najeriya. El Rufa'i ya yi wannan jawabi ne lokacin wani taron ƙasa a Abuja da aka yi a wannan rana, yana mai cewar abin takaici ne yadda ake gudanar da shugabancin APC wanda ba shi da ma'ana, sannan kuma ba a gudanar da demokuraɗiyyar cikin gida, wanda hakan ya nuna gazawar jam'iyyar a matakai da dama. Ya ƙara da cewar bai san inda APC ta dosa ba, babu wasu shugabanni da za su nuna akwai jam'iyyar a ƙasa. Sannan ya soki yadda jam'iyyar a shekara 2 bata iya gudanar da kowane taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ba, da zai nuna an shirya tunkara kowane ƙalubale da ke tunkarowa a matsayinsu na jagororin tafiya. Da yake tsokaci kan kafuwar jam'iyyar, El Rufa'i ya ce an kafa jam'iyyar APC tun a farko domin yaƙi da cin hanci da rashawa da sake gina tattalin arziki da kuma inganta tsaro. Sai dai ya ce an yi watsi da waɗannan manufofi, wanda hakan barazana ce ga shugabannin da suke riƙe da jam'iyyar a halin da ake ciki. El Rufa'i ya ce matsalolin da suka sanya aka kafa jam'iyyar APC har yanzu ba a warware su ba, amma ya daina ganin jam'iyyar a matsayin jam'iyyar da za ta iya magance matsalolin da ke addabar ƙasa Najeriya. To sai dai irin waɗannan jawabai ba su yi wa da yawa daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC daɗi ba, wanda suke ganin El Rufa'i yayi ne domin neman hanyar ficewa daga APC tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi aiki da shi bayan da shi ne aka kafa gwamnatin. Wasu ma na ganin cewar yana dab da ficewa ne daga jam'iyyar APC tunda ta tabbata akwai zama da yayi da jam'iyyu, musamman jam'iyyar SDP mai alamar doki da kuma haɗaka da ake cewar zai jagoranta don kawar da gwamnatin Tinubu a kakar zaɓen shekarar 2027. Kakakin jam'iyyar APC na Kano, Honorable Ahmad Aruwa, ya ce Malam Nasir El Rufa'i ɗimuwa ce kawai da rasa inda ya dosa shi yasa yake ƙoƙarin sukar jam'iyyar APC da ta yi masa rana a rayuwa.
Wannan kalmomi da El Rufa'i ya yi ai kaman kalmar mutumin da yake cikin ɗimuwa ne, saboda ya rasa gaba da baya a harkokin siyasa ta Najeriya ya sa ya fara irin wannan Zai kalli shugabancin ƙasa kaɗai na jam'iyyar APC ka ce wai babu masu ilimi, don kalmar da ya amfani da ita illiterates, kaga kaman ya ɗimauce, ya kasa gane hanya, ta ina zai fito, ta ina zai bi. Bayarbe ka gaya masa ilimi, anya El-Rufa'i ya binciki yadda APC take tafiya a Najeriya kuwa? Ka kalli Yarbawa kai maganar ilimi, bayan ilimin nan ma mafiya yawanci ya fito ne daga ɓangarorinsu. Aikin da gwamnan jihar Kaduna yake na jam'iyyar APC ya sa shi El-Rufa'i ya ruɗe, ya kasa gane me zai faɗa. Kuma kamar hauka da bori ne, idan El-Rufa'i lokaci ya yi ne da yake ganin zai bar jam'iyya, ba sai ya yi irin waɗannan surutan na ya bata da abokan rayuwa, abokan siyasa a wannan ƙasa tamu ba. Kuma kar ka manta, El-Rufa'i ya yi shekara 8 a gwamnan jihar Kaduna kuma ƙarƙashin jam'iyyar APC. Duka a wannan lokacin ba waɗanda ba su da ilimi, sai yanzu saboda Tinubu ne yake yi. Kuma idan ɗaukowa ne, to ashe da El-Rufa'i aka ɗauko marasa ilimi, tunda dai yana cikin wanda da haɗin kansa da goyon bayansa aka fito da Tinubu matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma har Allah ya bada nasara, kuma ya yi wa Tinubu kamfen, an ciwo zaɓe da shi. Kamar El-Rufa'i bai da abin da zai faɗa ɗan Najeriya idan ma ba daidai ake tafiya ba.
To amma misali, baka gani wasu suna ganin cewar kamar an ci moriyar ganga ne an yada koranta, tunda shi a baya kamar yadda ka faɗa ya tallafa wa jam'iyyar da kuma gwamnatin Tinubu, amma kuma aka mai da shi saniyar ware, asali ma jam'iyyarsa da kuma gwamnatin jiharsa ta butulce ma tsarinsa?
Yana yi ne don kansa ko kuma yana yi don 'yan Najeriya? Shi ne tambayar da za ka yi masa. Idan yana yi don kansa ne, ya san inda zai je ya yaƙi abin da yake na haƙƙinsa. Kuma kar kai mamaki ko kila shi Tinubun a wancan lokacin ya riga ya sallame su. Ai ba ka tunanin ka ce wai dan an kafa gwamnati kuma dole sai an yi wani abu da kai. Da haka ni a guri na kawai wannan kalmar ba ta mai ilimi ba ce, so yake ya faɗa wani guri ya zama wani abu. Kuma ka san su ba sa yin abu sai da sanadi. Ai sai yayi wannan tsokanan, an masa ca, abubuwa sun faru, daga nan sai ya ce an zage shi ko an ci mutuncinsa, shi zai ma bar jam'iyya zai koma wani guri. Kar ka manta suna cikin mutanen da a kullum da suka dinga ruɗa Buhari, suka dinga zuga Buhari ya dinga yin abin da ya yi. Kuma yau wannan tarihin ya zo ya wuce, kuma yanzu ka dawo kana maganar waɗansu mutane ba su san kansu ba, an zaɓo mutanen da kaman ba su da ilimi, kawai ƙasa an batta a ruɗe, an batta a kaza. Wannan ba zai burge ɗan Najeriya ba, domin ɗan APC ne shi, kuma da shi aka zaɓo Tinubu.
Honorable Ahmad Aruwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano. Sai dai kuma gefe guda akwai jam'iyyar PDP da take jira APC ta yi bari don ta kwashe, ganin yadda al'umma da dama ba su gamsu da yadda gwamnatin tarayya ke gudanar da jagoranci ba. Lokaci ne da za a sake bawa PDP dama don ganin kamun ludayinta bayan gwamnati ta subuce mata a shekarar 2015. Sai dai kuma ita kanta jam'iyyar PDP akwai rikicin cikin gida da ya baibaye ta, kuma an ga yadda ake ba ta kashi tsakanin tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike da kuma gwamnan Bauchi Sanata Muhammad Kauran Bauchi, da yake ganin irin ɗaurin butar malam da Wike ya yi wa jam'iyyar PDP ya kamata su warware wannan kulli. Ko da a baya Sanata Bala Muhammad ya ce Wike ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP, ba wai ya zauna cikinta yana yi mata zagon ƙasa da bita da kulli. A ƙasa-ƙasa dai akwai ahalin siyasar jam'iyyar PDP irin su Musa Ashir Dala. Ya ce a yanzu waɗannan maganganu da ake yi babu wata maslaha a Najeriya irin su Malam Nasiru El-Rufa'i su koma jam'iyyar PDP.
Mai girma El-Rufa'i ya ce jam'iyyar su ba ta da manufa, ba ta da tsari, ba ta da iya shugabanci, sannan jahilai sun yawa a cikinta. To alhamdulillah, tun da ka gano wannan, ina kiran ka ka dawo jam'iyyar ka ta asali, jam'iyyar ka mai manufa, jam'iyyar ka mai tsari, mai constitution, wanda komai yana cikin jam'iyyar ka, ka san tana da tsari, tana da doka, wato jam'iyyar PDP kenan. A nan wannan gaban ma nake kira ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tun da 'ya'yan cikin tafiyar ku, abokan tafiyar ku sun gano ba ku da tsari, ba ku da iya shugabanci, sannan da jahilai da yawa ake tafiya a cikin wannan saboda shi yasa shekara 2 ka kasa zamanantar da komai, ka kasa samar da wani abu na ci gaba. Ya kamata ka yi resign ka sauka, in dai ba kana yin shugabancin dan kanka ba ne.
To amma jam'iyyar PDP ta kuma ita ma ba ana ganin fita za ku yi ba ku koma wata jam'iyya a kafa sabuwa?
Ba wanda ya nuna maka za mu fita za mu Koma wata jam'iyya. Mu jam'iyyar mu tsari ne da ita kuma da bin doka. Muna nan muna bin doka. Idan gaba ta yi, akwai salon da za mu fito da shi wanda za mu yi gyara. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda daman ta haɗu gaba ɗaya a cikin rashin tausayi, wanda ba sa yin abubuwa don al'umma. Saboda haka gwamnatin jam'iyyar APC ya kamata duk masu tallanta da masu raketa al'umma su gane cewa suna in dai dan su al'umma suke yi, to su gaya musu raɗaɗin rayuwa da rashin iya mulki da rashin iya bin doka, ba ma a ga cikin jam'iyyarsu ba, Najeriya ma kaga ta yi musu girma kenan. Mutane su gane cewa in dan su suke yi, to wannan mutanen su daina wannan tallan. In kuma dan kansu suke yi, to za su ga cewa suna nan suna talla. Saboda haka jam'iyyar PDP ita ce mafita.
Musa Ashir Dala kenan daga siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Sai dai kuma ahalin siyasar jam'iyyar PDP na ganin lokaci yayi da ya kamata su dawo da karsashinta. Gefe guda kuwa akwai wasu kalamai da suka ɗauki hankali wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na cewar Allah ne kawai zai iya gyara Najeriya a wannan hali da take ciki. Buhari ya yi wannan jawabi ne a ƙarshen makon da ya gabata a Katsina lokacin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Sai dai masu tsinkaye na masu cewar a wannan gaba irin waɗannan kalamai na tsohon shugaban ƙasar bai kyautu ba, kamar yadda Comrade Salisu Gambo Ditol ke bayyana wa duniya.
Ya yi wuri ya fara yin magana a yanzu saboda irin taban dukan da ya bar wa mutane, domin duk abin da Ahmad Bola Tinubu ya yi, za mu kalla cewa kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma Muhammadu Buhari nan idan muka duba, za mu haɗa shi da irin cin alwashin da tsohon shugaban jam'iyyar PDP ya yi, wato Princess Bisan Ogulaku, wanda ya ce PDP sai ta shekara 60 za ta iya ba da mulki ga wata jam'iyya, sai gashi a cikin shekara 16. Mun san cewa in dai zaɓe ake yi, zaɓe ne yake canza duk wani abu da muke tunani wanda muke gani cewa zai iya kawo mana sauyi. Kuma yanda ya faɗa ɗin, sai mun koma ga Allah tukun, Allah zai duba zukatanmu. Mu daina tunani cewa akwai wani wanda muke tunani shine zai iya yaye mana masifin da muke ciki ko talauci. Idan muka kalla kamar shi yanda muka zaɓo Muhammadu Buhari, mun yi tunanin zuwan Muhammadu Buhari Boko Haram za ta kawo ƙarshe, talauci zai kawo ƙarshe, yanda aka faɗa fari na yunwa da wasu sauran abubuwa duk za a kawo ƙarshe. Sai gashi kuma zuwa Muhammadu Buhari sai ya zamanto cewa shine silar wasa farin girki, wato fara faɗawa ma cikin sabuwar masifa. Shi yasa muke ganin kamar yadda yake faɗa cewa ba jam'iyyar APC ce za ta iya kawo ƙarshen waɗannan abubuwan ba. Kaga kenan ya fara kashewa mutanen da suke soyayya ga jam'iyyar APC gwiwa akan cewa jam'iyyar APC ba abin da za ta iya wa mutane. Dole ne ka ga mutanen da suke jam'iyyar APC su kalubalance shi, saboda idan muka duba yadda aka yi haɗaka, jam'iyyu guda uku ne suka fi ba da gudunmuwa wajen haɗa jam'iyyar APC. Akwai jam'iyyar ACN ta shi Ahmad Bola Tinubu, akwai kuma jam'iyyar CPC ta su Rufa'i Sani Hanga, akwai kuma jam'iyyar ANPP, wato ta su Muhammadu Buhari, wanda muke ganin cewa su ne suka haɗu suka yi maja a 2014 suka kafa gwamnati kuma suka kawo ƙarshen PDP. To ita daman jam'iyya haka take, duk lokacin da ka zaɓi jam'iyya to ka sani cewa za ka iya samu, za ka iya rasawa. Kuma jam'iyyun nan da muke gani, ba mamaki jam'iyyar da za ta zo ta yi wa mutane abin da suke buƙata, ba mamaki ma babu ita yanzu ma ba ta zo ba. Kamar yadda za ka ga sauran ƙasashe na duniya suke ginuwa akan jam'iyya, har sai an gyara manifesto ɗinta, wato manufofinta, ake ganin cewa kamar za ta ɗore. Mu kalla kamar irin su jam'iyyar Republican Party da ƙasa Amerika, mu kalli shugabanta na farko Abraham Lincoln, wanda sai da ya takara sau takwas tun daga kan kamsila sai da ya je takarar shugaban ƙasa tukun Allah ya bashi sa'a ya ci zaɓe, wanda idan muka kalla za mu ga a kansa jam'iyyar Republican ta fara samun ɗan takara na shugaban ƙasa da ya ci zaɓe. Amma yau gashi ta fi kowace jam'iyya yin 'yan takara, sabida me? Ko kuma waɗanda suka mulki Amerika, sabida manufarta mai kyau ce, ko kuma mutane sun fi gamsuwa da manufarta akan jam'iyyar Democratic. Shi yasa muke ganin wannan kalmomi da tsohon shugaban ƙasa yayi, ya faɗa ne a matsayin cewa shi ɗan ƙasa ne kuma yana da 'yanci da zai iya faɗar irin waɗannan kalmomin don ganin cewa ya faɗa abin da yake zuciyarsa.
Comrade Salisu Gambo Dital kenan, guda daga cikin matasan da ke fashin baki kan al'amuran siyasar wannan ƙasa. Waɗannan kalamai na da alaƙa da irin zagonyewar tattalin arziki da ƙasa Najeriya ta yi a baya-bayan nan, wanda ta kai jallin da gwamnatin tarayya fito da wasu manufofi da suka zamar wa talaka ɗan zani mai wuyar ɗaurawa.
Ko da a baya gwamnatin ta samu bore daga wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya da manyan masu kumbar susa a wannan ƙasa kan sabuwar dokar harajin da gwamnatin ta aikewa zauren majalisar dokoki don amincewa. Sai dai kuma gaba ce da gwamnonin Najeriya suka ce sami ina wa'adana sakamakon gyara da aka yi wa wasu sadarori da suka kawo shubuha tsakani. Masani kan harkokin haraji kuma tsohon shugaban ƙungiyar akantoci ta Kano da Jigawa, Malam Ado Muhammad Abubakar, ya yi ƙarin haske kan abin da gyaran ya ƙunsa da kuma alfanun da zai iya zama a tsakanin jihohin arewacin Najeriya.
Su gwamnoni sun fitar da matsaya cewa na ɗaya dai ba su yarda a yi ƙarin harajin VAT ba. Abin nufi suna so a bar shi a yanda yake, wato kaso 7.5 a yanzu. Sannan kuma suka sake kira da cewa sun yarda da ƙare-ƙaren da aka yi na kayayyakin da aka cire wa harajin VAT, kuma suna ma kira ga kwamitin idan akwai wasu abubuwan da za a ƙara cire shi haraji na VAT ɗin, to shi ma suna kira ga wannan kwamiti cewa a ƙara cirewa. Duk da cewa wannan ɗin zai jawo cewa kuɗaɗen da suke samu ta hanyar shi wannan VAT ɗin ya ragu. To sannan sai babban abin, wato shine takaddama da ake ta yi, wadda duka takaddamar wadda ta fi ta da hankali ita ce ta maganar rabo na horizontal na value added tax, wato rabo da ake yi tsakanin jihohi a tsakaninsu gaba ɗaya. Idan an yi rabo na farko wanda gwamnonin ba su nuna rashin amincewarsu da shi ba, shi rabo na farko shine wanda ita sabuwar dokar haraji ta ce zai koma gwamnatin tarayya za ta ɗauki kashi 10, gwamnatocin jihohi za su ɗauki kashi 55, ita kuma ƙaramar hukuma za a bar mata kashi 35 ɗinta a yanda yake a yanzu. So gwamnoni ba su nuna rashin amincewarsu da wannan ba, tunda sun yi shiru ta nuna sun yadda. To sai shi rabo na biyu wanda yake a horizontal rabo kenan, wanda shine idan gwamnonin an ba su wannan kaso 55 ɗin nasu, yaya za su raba? So a wannan ita dokar harajin da take gaban majalisa ta yi proposing ɗin cewa kaso 60 na shi wannan kuɗin za a raba shi ne based on derivation. To amma shi wannan derivation ɗin da ake yin magana ya sha bamban da derivation wanda ake yi yanzu. Idan an duba sashi na 22 ƙaramin sashi na 12 na Nigeria Tax Administration Bill, bayan sashi na 77 ya yi maganar derivation, to shi kuma wannan sai ya ce shi wannan derivation ɗin ya zama an yi shi ne gwargwadon abin da ake samowa daga kowace jiha. Wato ana so ya tashi daga current position ɗinsa, wanda a yanzu wannan derivation ɗin ana raba shi ne based on place of collection.
Malam Ado Muhammad Abubakar kenan, masanin tattalin arziki a wannan ƙasa. Nan gaba kaɗan za ku ji ra'ayin dattawa kan sulhun da ake ƙoƙarin yi tsakanin tsaffin gwamnonin jihar Kano. Amma gabanin nan mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda shugaban jam'iyyar PDP yankin, Honorable Awal Uba Mai Kifi, ke bayyana godiya bayan taron ƙaddamar da shugabancin jam'iyya na mazaɓu da aka yi a wannan yanki.
Ina amfani da wannan dama na yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda cikin ƙudurarsa da ikonsa ya bamu ikon muka yi taron mu na ƙaddamar da shugabancin mazaɓu lafiya, aka gama lafiya. Muna ƙara godiya ga shugabanci na jam'iyyar PDP matakin Kano Central, wanda ƙarƙashin jagorancin su ne aka yi wannan rantsar da shugabanni a ƙaramar hukumar ta Kumbotso, musamman shi mataimakin shugaban jam'iyya na jiha Alhaji Ibrahim Aminu Dan Iya, da mataimakin shugaban jam'iyya na Kano Central Honorable Kabiru Bello Dandago, da ma'ajin jam'iyya Alhaji Mustapha Ali, da kuma shugaban matasa na wannan shiya tamu ta Kano Central Alhaji Muntari Dan Sarai. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, da fatan an koma gida lafiya. Muna amfani da wannan dama don mu yi godiya ga jagororinmu na jam'iyya a wannan karamar hukuma tamu wanda suka zo wannan guri da ma wanda ba su samu zuwa gurin ba, musamman Honorable Fatihu Basu Ado, Honorable Abubakar Salihu Kadawa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya da bangajiya da sauran ciyamomi da mazaɓu na mazaɓu da membobi na mazaɓu da kuma escort ɗina na local government, wanda da gudunmawarsu ne aka yi wannan taro. Allah ya sanya albarka, Allah ya saka musu da alheri. Sannan muna ƙara godiyanmu mai yawa ga Honorable Ilyasu Habibu Aliyu, wanda yake dawo jam'iyyar mu ta PDP a wannan rana, da shi da ɗimbin magoya bayansa a jam'iyyar ADP, wanda shi yawa jam'iyyar ADP takarar majalisar tarayya a zaɓen da ya gabata. Sannan muna ƙara godiya da Honorable Abba Magaji, wanda aka fi sani da Abba Saraki, wanda ya yi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar YPP, wanda Shi ma yanzu ya zama halattaccen ɗan jam'iyyar PDP, shi ma muna godiya tare da shi. Muna godiya da sauran mutane 'yan takarkaru su mata takara irin su Honorable Ali Asasa, Honorable Aminu Galadima, akwai Abdulhakim Musa wanda aka fi sani Gandu, wanda sun ba da gudunmawa mai yawa wajen wannan taro ya samu albarka yadda ya samu. Muna godiya da jama'ar garin Kumbotso wanda su ma sun ba mu gudunmawa, wannan taro ya tabbata an yi shi lafiya zama lafiya. Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da aka bamu. Allah ya bar ƙauna, ya bar zumunci. Kuma insha Allah jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Kumbotso za mu yi aiki tukuru domin samun nasararta, a samu nasara bisa jagorancin jagoranta a jiha Malam Ibrahim Shekarau, Bello Hayatu Gwarzo da zababben shugaban jam'iyya Yusuf Ado Kibiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci.
Honorable Awal Uba Mai Kifi kenan, shugaban jam'iyyar PDP na yankin karamar hukumar Kumbotso. Idan muka dawo batun siyasar Kano, an san yadda ɗan jaridan nan Ja'far Ja'far a cikin wani shiri da ya yi a baya-bayan nan ya bayyana sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin, da sa hannunsa a duk wani saɓani da ke faruwa a Kano, tun daga dambarwar masarauta zuwa abin da ya faru a baya-bayan nan na maulidin 'yan Tijjaniya. Wannan ce ta kai mu ga wasu kalamai da Khalid Fara'a ya zo da su domin mayar da martani.
Al'ummar jihar Kano ba makafi bane kamar irin 'yan ɗariƙar Kwankwasiya ɗin nan, domin Jafar Jafar ɗin nan shine mutumin da ya zo ya ce tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi ya daka wawa da handama da babakere a dukiyar masarauta, kuma ƙarshe ya gaza tabbatar da shaidar haka. Ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki dala ya sa aljihunsa, kuma ya gaza tabbatar da shaidar haka. Jafar Jafar ɗin nan shine mutumin da ya zo ya ce ai gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ta kiran Abba gida gida a waya tsawon mintuna lokuta da yawa, amma ya ki ɗaga wayar. Ƙarshe ma ya daina bin umarninsa kuma ya gaza tabbatar da haka, duk da yadda abin yi wa gwamnan jihar Kano ciwo a ransa sosai, domin ya nuna wa duniya damuwarsa. Jafar Jafar ɗinnan shine mutumin da ya dinga yin irin wa'annan abubuwan ba tare da ya tabbatar da shida ba. Ƙarshe kuma ya zo ya yi hijira ya bar garin ya gudu saboda ba shi da gaskiya. Irin su Jafar Jafar ina yake da tsarki ko mutunci ko kishin addini ko kishin al'umma ko kuma mutuntakar kai har da zai faɗi wani abu da za a ce yanzu an yadda da shi dan yayi wa Sanata Barau Jibrin Maliya kage? Wannan ba faro bane ba, ba yau ya fara yi wa manyan mutane, mutane masu mutunci da daraja irin wannan sharri da ƙagen ba, kuma halinsa ne da shi yake cin abinci. Saboda haka shi kansa kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da ya zo yake surutan cewa an hana maga taron Tijjaniya ko waye ko waye, shi ya manta. Idan ya manta, mu tarihi da mu da al'ummar jihar Kano ba mu manta ba. To mutumin da ya irin wannan kuma shi har yau zai fito ya samu bakin magana da zai ce wai an hana wani taron yan Tijjaniya, mu ba mu manta ban ya manta. Kuma saboda haka irin wannan yan ƙaryar gwagwarmaya da yan ƙaryar fashin bakin mun san da irin wallahi, balle yanzu ma da kuka samu wannan kwamishinan propaganda na jihar Kano na yatsa labarai, sun san cewa babu abin da ba za ku iya yi ba. Don haka kyar muke kallon ku.
Comrade Khalid Fara'a kenan daga gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin na jam'iyyar APC. Gaba ce da an san yadda wasu 'yan siyasa a Kano ke ƙoƙarin samar da maslaha tsakanin tsaffin gwamnoni don sanya Kano a gaba. Wasu na ganin maslaha tsakanin Kwankwaso da Ganduje abu ne mai wahala, wai gurguwa da auren nesa. Dattijo Isa Bellaja ya zo da waɗannan kalamai.
Akwai bambancin siyasa da bambancin ra'ayi da bambancin ina sa in kada kai kuma a ce za a yi sulhu. Inda siyasa ce ake yi ƙwaya ɗaya suna tare, za a yi sulhu. Amma abin da nake so a yi sulhunsa shine yawan jefa maganganu da ganin bayan wane da sai ka karya wane da gaba da hasada da keta da cewa duk abin da zan taɓa wane ya taɓa sai na rushe shi, duk abin da nake da niyyar wane ya taɓa shi, wane ne ya taɓa, to in na zo ni ma sai na rushe wannan ma ya rushe. To wa'annan wa ake wa? Kaga ana yi wa mutanen Kano asara, ba daidai bane. Idan zan yi faɗa ni da kai, ya kamata mai faɗa ni da kai, in ma harbe harbe za mu yi, in ma me za mu yi, amma abun da ya shafi a kayan al'umman mutane ya kamata ya tafi ya fita daga gaba ta 'yan siyasa. In aka ce wannan kayan al'umma ne, to a kiyaye shi. Kuma duk abin da za a yi, a dubi al'ummar Kano, a dubi asara, a dubi ya me ya kamata a yi. Bai kamata mutane su gina abin su ko su a rushe musu ko a'a saboda kurin wani ne ya bada kaza za a rushe kaza, wani ne ya taba kaza za a rushe kaza, ni ma ina nan ina jira idan na dawo ni ma wani zan rama. Wannan gaskiya ba daidai ba. Abin da muke so, alfarma muke so a yi muna a Kano. Kano garin musulmi ne, Kano garin mutane ne masu da'a, Kano garin siyasa ne, Kano gari ne da ake koyon aikin alheri. Ya kamata a sami kyakkyawan haɗin kai da ma'amala mai kyau. A yi an yi siyasa ta wuce. Malam Aminu Kano ya yi rigima Ko su yi sa'insa da Rimi, aka waye gari Sabo Bakin Zuwo ya kama gwamnati. Duk abin da Rimi ya bari sai Sabo ke zai dora. Ga rigimar da suke yi nasu ne su da su a junansu. Bai kamata ana yin fada da zai taɓa dukiya al'umma ba. Ya kamata a san me ya kamata a yi. Gwamnati gwamna ne, idan kai gwamna, gwamna ne kai, a lokacin gwamna ne kai, abin da kai ba kai kai ba, gwamnati ce ta yi. A dubi wannan abun ana kallon sa personal, a ce a'a, in gwamna kaza ya kaza shikenan, mu in mun zo sai mun rushe wannan abu, sai mun bata wannan abu, sai mun lalata wannan abu, sai mun ƙwace wannan abu. Wannan shi nake son a daina a Kano. Mu ya kamata a yi misali da mu a duk duniya, saboda babu wani state da na ƙasar nan da ya fi Kano musulmi, babu shi wallahi. Duk duniya ba ni Kano, ba wani state da ya fi Kano musulmi. Kuma duk duniya ba wani mutum da ake ibada irin Kano. Duk duniya ba inda ake karatun Alkurani irin Kano. Duk duniya babu inda ake sallah da ta wuce Kano. Saboda haka mu a nan Najeriya muna respecting ɗin Kano. Ya kamata kada a koyi da mu da mummunan hali, a koyi da mu da kyakkyawan hali.
Dattijo Isa Bello Ja kenan, guda cikin dattawan siyasa a jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.